To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce dai, Asma'u Kano Universal Baby Nice gida gida, Asma'u ta garin Kofa, Asma'un Kura, Asma'un Minjibir ta Gezawa ta Sauna Kawaji, Asma'un Sabon Gari, Asma'un to Asma'u taku dai kamar yadda aka sani, kuma za mu dora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata tare da bazawara mai duka. To ga kuma yanzu abubuwan nata, ita ma sunan nata yana nema ya canja. A aure na uku, mun ji aure na uku inda aka ɗaura aure. Ya kika mishi magana tarewa, ya ce ana nan ana fenti ana waye waye daga baya. To bari mu ji shin wayya aka ci gaba da yi ne, wata tattabar za aka ɗora.
Sai ya ce to da yamma za su zo da abokanansa, za a zaɗo amarya kenan. To dama ni akwai ƙawata da ta taho dama daga can maganin mu saboda biki na ɗin. Ta zo sai muna tare da ita a gidan yayan babanmu kenan ko. Sai aka ce to eh, sai suka zo gab da magariba. Ana sallar magariba sai muka tafi. Muka yi salama da babanmu, ya mun addu'a da waye da matarsa, sai muka tafi da wannan kawatawa. Ai ko muna zuwa muka shiga gari, tunda ba nisa ne, ba nisa sosai. Muka shiga gari aka faka a bakin titi. Ta nake ko za a yi irin siya mun kaza da waye. Yau aka tafi mun taliyan yara. Guda ɗaya babban, kin gane? Da kankana yanka fa da abarba, shi ma yanka fa ba wai ƙwallo ba, da kwakwa. An gama mun siyayya shikenan, muna zuwa sai na ga wani gida mai kyau, na ta murna, na ta taɓa ƙawata.
Eh, da kawai ki
Eh, ai to nace miki ai da ita ne dama, sai aka ɗauko mu shi ma da abokin shi. Akan za a raka ni ne ai, ko baki gane ba. Ai muka ga gida sabo mai kyau da fulawa. Ta dinga
Amma rakiyar ta kai ki a amarya ko kuma a kuje ku gano kenan?
Ai akan na tafi ne gidana za washe gari za ta je mu siya, kin gane, su katifa, ledan ɗaki, abin da duk akwai kuɗi, ai maman mu ta ba da dama. Kin gane, saboda akwai nisa ba zai yi aito daga can To ai bai ce ga takamaiman ɗaki ba, kin ga ba za su yi ka ana ta yawo.
da kaya ba. Wato sai kun tafi sai aka baki komai naki a hannun ki tafi da shi, kin je kawai sai a sissiya.
Yau wa dama akan yanzu tunda mun taho da daddare za mu iya sauka a ɗakin ko haka ne a yi maleji da safe ita ƙawatan sai za ta iya zuwa kasuwa ta siyo min katifan da leda da labule, duk abin da ake buƙata ne da kayan kicin, tunda akwai kuɗi. Kuma ga kin gane na ce miki ai ga sadaki da ya ba da da kuma ɗan kuɗin da zan siya kaya, duk kuɗi kuɗi ne ya ba da. Kin gane, a lokacin kuma kuɗi lokacin na da ɗan daraja, kuma abubuwa suna da sauƙi a lokacin. To muna zuwa muka dinga murna, na ce kai gidan kyau, a sai ba cikin gidan ba ne, shago ne a waje.
To, shago kuma?
Shago, mu muna ta murna, ha'a muka zo muka faka, sai ya ce wa shi abokin nasa sai ya jira mu da ƙawatan su jira mu a mota. Kin gane? Ni ko ina ta murna, na ga kaman yana ɗoki ma za a buɗe gidan, a sai shagon ne za a buɗe.
To.
Ha, kawai sai na ga kuma sai aka wuce kofan gida, sai na ga mun miƙe, sai na ce a kofan gidan biyu ne. Sai ce ki zo mana ke, ya ce mini ki zo mana ke, ina ruwanki? Shine nan sai na zo, muna zuwa sai na ga ya buɗe shago. Shago.
Dan Allah kai amarya ba a todo wani ɗan uwanki ko ɗaya babban mace ba?
Ƙawata ne kawai ta bi ni. Kin ga sai matan babanmu nan ita kuma tsohuwa ce. To kawai sai ƙawata kawai ce ita kaɗai ta bi ni.
Sai ka ce ba dangi?
Wallahi. To ita kaɗai ta biyo ni, ita kuma ƙanwar babanmu ai na gaya miki cewa ba gari ɗaya ba ne ba. Yauwa. To sai ita ƙawatan ta kawai ita ta biyo ni, tunda ita ma babba ce. Shine nan sai ya ce to ta jira mu. Ni kuma tunani akan za mu je ne ai a ga cikin gidan, a ga me za mu yi. Kin gane nufi na? To a sai shi ba cikin gidan za a je ba, sai shi shagon abokinsa ne ya karɓa ki. Muna zuwa sai na ga ɗakin namiji ne da ɗan katifa ƙarama da kaya a shashanye, sai na ce mishi a'a, nan kuma ɗakin waye muka zo? Sai ya ce ai ɗakin abokinsa ne, in zo na mana. Sai na zauna haka a bakin katifan, sai ya ce mini ga taliyan yara na.
To.
Yar taliya. Sai na ce to haka, sai na ci taliyan. Sai ya ce min to ga wannan mana in sha, na sha haka. Sai ya ce min to yana zuwa. A sai shi fitan da yayi sallaman su yayi.
To.
Ya sallame su, eh, da ke motan, sai dama motan ɗin na mai gidansu ne. To sai suka tafi da ita kawatawa akan zai kai ta gidan kanwar babanmu inda da ke ba nisa. To sai ya mai da ita can. Sai ya dawo, na ce su suna ina? Wai ai sun je za su yi abu ne su dawo. Ya min Dabara. Ni dai ban gansu ba har dare. In takaita miki ma a shago na kwana.
To.
Me ya ja haka ne?
Da kaya ɗaya. Kwana na 3 a shagon.
A shagon nan? A'a.
In zai fita da rana sai ya kulle ni ya ce yana zuwa ya je siyo mini taliya ne. Eh, ni sai taliya nake ta ci da kankana kawai. Ni ba wani abinci na ce kai ni fa.
To. To amma akwai wajen zagayawa?
Babu ma, sai in dare yayi sai mu fita waje haka.
A'a.
Babu wani sun zagaya, shago ne fa kawai fa. Wallahi haka ina gaya miki ne kwana uku da kana datti da ki ka ɗaya ne kuma ki san kwana 3 fa na yi na ce miki.
Mm. Mm.
Sai cire kayan shi sai ya bani, sai na saka, sai ya tafi min da kayana. Aka je aka wanke.
Kayan ki sake. Kai, inna lillahi.
Wallahi sai ya bani kayansa na jikinsa, ƙananan kayansa, sai na saka, sai ya tafi da kayan na kenan aka je aka wanke aka goga, sai aka dawo da shi da daddare kenan.
Mm. Mm.
To shine
Taɓi da amaryar shago. Taɓi da.
ai ko amaryar shago.
Mm.
Haka ko da muka yi kwana 3 na ce mishi gaskiya ni dai ba zai yiwu ba, sai ya ce to bara yau zai zo ya mai da ni can gidan kanwar babanmu kenan. Sai ya mai da ni, ni kuma sai na ki nuna mata cewa akan ai mun tafi wani shago, kin ga za ta mun faɗa. Kawai ta mutane mun tafi ne muna ta yana ta duba gida haka, sai yana nunnuna mun, amma har yanzu ba mu samu ba.
Mm.
A haka ne kuma mata da mata wadda na faɗa mata saboda kar ta mun faɗa, ta ce to ba matsala.
Mm.
Anty Asma'u, ina gaya miki da na yi wajen wata 3.
A shagon?
A gidan kanwar babanmu ba ɗaki.
To.
Na gaji. Mamanmu kuma tana ta cewa an tare ni, in ce a'a ni ba samu ɗaki ba yanzu ne ina gidan. Ta ce to ita wani irin aure ne wannan, tun abu dai mutane suna marmari haka har ma fara fita kan mutane.
To.
To kayi aure kana gidanku har yanzu kuma fa ba komai da yake kawo min.
Mm.
In ya daɗe fa in zai zo kuma haka zai zo hannun shi dabba na ba abin da zai kawo min, ko ₦500 ba zai ce gashi ko sai sabulu ba fa.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Kawai zai zo. Zai zo ne ya duba ni.
Mm.
Kuma kin san wani matsala guda ɗaya wanda ba na manta ban faɗa miki ba.
Mm.
Duk zuwan da zai yi. To
Nufi na idan ya zo da motar.
mai
Shi sai ce a nan za ku kwana kenan?
eh eh eh, a motar.
A motar? Kamar nan ne gidanki kenan? Subhanallah.
A mota ina gaya miki zai ce to a motan. To ke dai muna ta to ina ba zai ce mini kamar zai zo ya ce to zai zo ya ɗauke ni mu je mu gaishe da abokanansa.
Mm.
Ai kin ga ba za ta hana ni ba tunda dai matarsa ne ni an ɗora aure, kin gane?
Mm. Mm.
Wata rana sai ya zo ya ɗauke ni sai mu tafi kamar gidan abokanansa haka.
Mm.
To kin san yawancin wani kaman falo daban, sitting daban, kin gane, ɗakin kwanciya daban.
Mm.
Kin gane? To irin kamar mun zo a bako zai iya ce bara ya zo nuna abokanansa amaryarsa, kin gane, waɗanda ba su zo bikin ba kuma matansu ba su san ni ba.
Mm.
Sai mu je gidan. To fa mun je gidan ina an irin an gaggaisa sun kawo min ruwa ko abinci na ci.
Mm.
To fa suna fita in ya faki idon ba mutane nan ma ya ce za a kwana.
To, gidan mutanen kun je?
Gidan mutane ba. Ko da rana ko da safe ko da yaushe.
A'a, kawai dai ke dai amarya ai yawo kawai duk inda aka samu dai kawai aka samu masauki.
To ko soro.
Me ya ja haka ne?
Eh? Soro, soron suwa.
Mutane duk inda ko ƴan wana ne fa irin ya ji labari ina wani gida haka zai ce to bara gashi nan zai zo. In ya zo a sauran gidan irin mun fita fa muna tsaye ko kuma muna zaune na shimfiɗa mana darduma haka, a sauran ma haka zai ce za a kwana.
To,
Ke dai wannan abubuwa suka bi suka ishe ni, na ce ni na gaji ko ina ko ina eh ko ina ba a tare ba.
lalle wannan kin ga rayuwa. A'a, wannan irin aure ne ba. To su ina ƴan uwansa da ƴan uwan danginsa da komai.
An zo ana ta magana dai kuma baban shi ma dama abin da yake gudu ne.
Dama ko ku bincike ba? Eh.
Ba su yi ba, baban su ma abin da yake gudu kenan, a sai shi isa baban nashi yake auren, ai sai daga baya ne muka gane haka.
Ba ya bincike ba. To ke lokacin da ya zo, lokacin da aka zo auren ba ki ga gidansa a aske ba kin tambaye shi ko sai bayan wannan ɗin?
Ne yana bin labari ne ta cin dariya ya ce ai bori ya tayar cewa shi fa ba ɗora mana aure ba shine nan zai shiga rijiya ta da bori. Shine nan zai tara kayansa ko zai shiga duniya, kin gane?
Mm. Mm.
To ana
Yanzu dai aka ku rinka wannan cin kasuwar aure a hanya?
a haka har shekara ɗaya.
A hanya aka.
Har shekara ɗaya kucur sai da aka yi a haka.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Subhanallah.
Da wata rana kawai abin ya ishe ni. Dan kuɗi na ma da nake hannuna ɗin da mama na ta bani ma ina kuɗin na rabi ya ƙare.
To tunda ina bukatuna da shi, shi kuma ba zai bani ba. Kuma sai dai ta da'o ya ce duk inda aka zauna nan za a kwana. Shi kawai sai dai buƙatar sa ne, shi ba zai iya yi min wani abu da na ciyarwa ko sabulu ko na wanka ko man shafawa ko abinci bai taba. Ko da ma ina gidan kama babana ina cin abinci alhamdulillah, amma akwai abin da zaka buƙata wanda ba za ka dora wa mutum batun da dai ni ba karaman yarinya ba ne zan ce ita za ta mun, kin gane? Kuma ba dai ina matan aure, kin gane? Kawai wata rana da abin ya ishe ni, ai na je na same shi, daman na nemo gidan uwar gidansa.
A ya kika nemo?
Ni nemowa na yi da tambaya da tambaya. Na dinga tambaya, aka ce aka dinga mu tambaya nan a nuna mana da yake Ta sani, da yake unguwan ya faɗa min, unguwan ya faɗa min komai, amma gidan ne ban sani ba.
Shi wata uwar ta san yi aure?
To da ya faɗa min unguwan, na je har unguwan na dinga tambaya, kuma yake mutane sun san shi sosai, ban ma wani sha wahala ba. Kawai aka ce ga gidan nan. Na shiga muka gaisa da ita, na ce mata to gashi gashi ne ce fa wallahi matan ba matsala. Ta karɓe ni ta ji tausayi na ma, ta ce ai ita ma mace ce kuma ta haifi mace ita ma, gaskiya ba abin nan ba daɗi kaza kaza, in jira shi. Sai na ce mata to shikenan.
Ita matar kika gaya wa haka bata ce komai ba?
Wallahi ba ta ji tausayi na ma, ta ce har ga Allah ba ta ji daɗi ba.
Allah.
Ta ce ai wani kam kawai dai dan ba ku sani ba ne ba, shi ke ba a nan kike ba, bara ki sani ba. Na ce to Allah dai ya ɗora mu wannan abin, sai dai lokacin da ya yi min kawai. Na ce mata maka zauna. Ai ko yana zuwa ga miki da ya ji muryata a gidan muna shirya ban ma sai ya zo, ai ko sai ya gudu. Ai ko bai kwana a gidan ba, a cikin akwai masu gyaran kujeru haka a layin nasa, a cikin kujeru in ya kwana.
Bai shigo ba. Bai shigo ba. Ta ita.
Ni kuma a gidan na kwana. Ta ce ko ƙarfe nawa ne in zauna kar in tafi. Ita kuma muka yi girki, ta yi girki ma ta zuba min.
Ke biki ma ji tsoro ba kar ta je ko wani abu? Kuka da juna ku.
Wallahi ta ba ta da matsala, gaskiya ban samu matsala da ita ba. Shikenan ta ce to in zauna kar in tafi. Ai ko yake zuwa gidan. Ni kuma sai na fita. Kawai fa kamar na fita ina zuwa. Kawai fitan da zan yi sai na ga mutum a cikin kujeru. Ani na gan shi ai.
Kujeru kujeru je gida.
Kujeru na kafintoci sun rurrube guri sun tafi, a ciki ya shiga ya kwanta. Ha, na san wuce kawai na yaka. Ai kawai muka ta da rigima gurin kujeru. Sai ga wata hajiya tana zuwa, babban mace ne, ta tana tunanin mako irin soyayya ne muke yi haka, ta zuwa ta sasanta mu, ta ga muna rigima. Sai ta riko hannu na ta ce zo yata, ta ji an ta ce me ya faru, na karanta mana ma ina kuka, sai ta ji tausayi na haka, ta ce kai, ta ce ai ni ban ma san cewa kaman ke matan aure ba ne, amma tun da haka ne zo.
Ta. Mm.
Sai ta ja ta kai ni gidanta. Ta ja ta kai ni gidanta, sai ta kwatanta mishi inda gidanta yake, ta ce maza an jima ya zo ya same ta. Aiko kuma haka aka yi, da ya wanka ya shirya sai ya zo ya same ta, ta sasanta mu. Sai ta ce amma za ta yi mana wani alfarma ɗaya, ta taya mu nema ne ko da ɗaki ɗaya ne ya nema in tare ba daɗi hakan. Na ce to sai ina zama a gidanta, akwai ƴarta haka muna tare, muna kwana tare da ƴarta a ɗaki. Ba kwana har na yi kaman wajen wata ma a gidanta, har kusan azumi ma a gidanta ya saman.
Me ya ja haka ne?
Kin gane?
Mm.
A cikin azumi.
Ita ba ta?
Eh.
Ha.
A cikin azumi to kuma ni sai na ɓoye wasu mamana da kanwar babana cewa akan ni a gurin sa nake aikin gane?
A a a.
Cewa na yi kawai ya samo, eh, yana zuwa can ya samo ɗaki kawai haka na ce musu muna tare.
To ita yana zuwa gidan? Da ya gane a can kike? Ta.
To kin gane, tunda dai sun san ni ba yarinya arama bace ba, shikenan sai kowa ya ƙyale ni, amma ina kiran su mu gaisa, har shi ma ya gaisa da maman mu, ya gaishe da kanwar baban mu haka, ya bani da wayar sa haka mu gaggaisa da su. Duk lokacin gaskiya bani da waya, wani yar karɓan waya ta din babu.
Mm. Mm.
To shikenan ana nan wata rana ko me muka samu matsala da shi.
Mm.
Kawai da muka samu matsala da shi sai ya ce sai a gidan mutane sai ya ce ya sake ni.
A hakan a gidan mutane. Ha. A gidan mutanen?
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
To.
Wallahi ya ce ya sake ni saki ɗaya, ba ma a yi tarin ba.
Duk wannan badakalar da ake ba a samu rabo ba?
Sai na ce mishi babu wallahi, sai na ce mishi to na gode. Damun ma ya fi min haka wannan yawon ban natsu ba, ban yi komai ba, na gode.
Mm.
To ba ya ce ya sake ni ba.
Mm.
To kuma ina ruwan shi da ni? Sai akwai wani abokin shi da muke yawan zuwa shagon shi, ba na gaya miki ba.
Shi. Mm.
To abokin shi dai muna yawan zuwa shagon ma.
Ko nawa da kuka kwana a shagon?
To sai na ce yanzu kuma ban san kowa ba sai wannan abokin nashi da suka je neman aure, sai wanda muke zuwa shago.
Mm.
To wanda muka je neman auren, na je gidan shi, matansa ta sani, na je gidansa har sau uku bai nan, ta ce bai Ba har wajen bayan isha, kin gane?
Mm.
Kawai sai na yanke shawara na ce to bara in je, waya ne fa nake so.
Mm.
Kawai a ara min zan yi kira ne, zan yi waya da mamana in gaya mata ga abin da ya faru, zan ɗau hanya gobe, kin gane, in tafi gida kawai.
Mm. Ki taho. Mm.
To sai na ce bara, sai na tafi gurin abokin nan nasa. Na yi sallama ba ma shiga ba, ya ce a'a wance ce? Na ce eh. Sai ya ɗan leko ya ce ya aka yi, mutumin kika zo nema kenan? Na ce a'a. Na ce wallahi dama wayar ka ne zaka ara min yi waya ne. To shi na tunanin ma ko shi ne zan kira.
Mm.
Sai ce amma yanzu ba kati, bara ya turo yaro. Sai turo yaro aka je aka siyo mishi kati, sai ya saka a wayan. Da azumi ne fa ina gaya miki, ni ruwa ma kaɗai na sha saboda ban da nasuwa kwata-kwata.
Mm. Mm. Mm.
Kawai sai shi ma wallahi ya abincin shi ma an kawo mishi kenan zai ci ne fa. Sai na zo shi kenan ya bani wayan kenan da yasa ya ce gashi. A sai mutane yan anguwa sun ga shiga na cikin shagon.
To, to.
Ai ko aka je aka gaya mishi cewa ga matar ga mun ga ta shiga shagon wane.
Aka ce ga ki can.
Kawai yana zuwa wayan nan da yana cikin bani waya haka ina ansa.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Taɓe ta.
Ina miƙo hannuna kenan zan karɓi wayan akan zan sa numba in kira.
Mm.
Kawai sai na ga mutum ya shigo, kawai sai kama wanka wani abokin nashi mari. Wane me ya faru?
To.
Kawai ba ka kauta ba. Mari mari, ni ma kawai sai na ga ni ma kawai sai wanka min mari.
Inna lillahi wa inna ya taka sawun ɓarawo ke. Kai?
Ki tashi ki fita. Sai na fita. Ina fita kawai ban ma tsaya ba, a sai faɗa ya girmama. Kawai ban ma tsaya ba sai na gudu gida. Ina zuwa gidan Hajiya na shiga.
To.
Hajiya ta ji motsi na ma ta kira ni, a kin da? Na ce mata eh, kawai ban nuna mata ma akwai wani abu da ya faru ba. Na zo ina ta kuka na kawai a cikin ɗaki.
Mm.
To yadda ta fita zance haka.
Mm.
Shikenan.
Ita gidan Hajiya?
Eh, tana zance a waje, kin gani kaɗai a cikin ɗaki ina kuka.
Mm.
A sai faɗa ya girmama ya gudu gida ya je ɗauko makami ya zo zai kace yaron.
Me ya ja haka ne?
Akan idan me zai tsaya da matar shi ki ji fa. Ya ce to ni fa wani abu ta sace ne in ba ta waya ne. Ko mutanen unguwa kuma da suka ga haka kawai sai suka yi sauri suka kira 'yan sanda a waya.
Mm. Tunda ya rikice. Shi bai tambayi ba a ba ka ya rikice?
Kawai eh, to kuma ai dole su kira tunda abu ya zama da makami.
A.
Su kuma kawai sun yi waya a take kawai ga 'yan sanda sun zo da mota. Haka aka zo aka kama shi da makaminsa a hannu. Aka tafi da shi da abokin.
Mm.
Ai ni ma aka je aka ɗauke ni. Kawai aka buga gida kwankwan, ita kuma Hajiya ta ja muga mata gida sai ta ce waye ne? Sai suka ce mu ne. Sai ta leka sai ta gansu ta ce to lafiya? Sai ta ce bara mu turo mijina. Sai ta turo mijinta sai suka yi magana suka ce ai ni suke nema.
Mm.
Hajiya ta ce to bara to in je. Sai ta same ta ce wato kun yi rigima da wani ko? Na ce a'a. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mm.
Haka dai ni ma na sa kana ina fita muka tafi. Muka tafi can police station. Kowa kin ga dole ne za a tambaye shi cewa me ya faru, me ya faru.
Mm.
Aka tambaye ni cewa me ya faru, sai na gaya musu cewa ni fa ba yan nan ba ne, amma kun ji kun ji yadda abu ya faru.
Kika ba su labari.
Eh, ba su labari gaba ɗaya.
Mm.
Na ce kuma ya riga ya sake ni. Ni kuma sai na je bani da waya, na ce na je ne in an san wayan wannan bawan Allah abokin shi ne, dan shi yake kai ni ma gurin shi, ban san shi ba. Na ce kawai zuwa na yi na yana miƙo min waya ne gashi nan ya shigo. Dama zan kira babata ne akan in gaya mata ga abin da ya faru, zan ɗau hanya gobe.
Duk kika mai da maganar dai.
Mhm.
Mm.
Duk ne na mayar musu magana, kin gane? To shi ai sai aka ce to haka ne abin da ya faru. Aka ce abokin sai ya ce wallahi haka ne. Ya ce to fa shi bai yadda ba, da me zai tsaya da matarsa ke dai. Aka ce to yanzu kai ka haƙura a maganan a sasanta? Ya ce shi bai haƙura ba. Aka je aka kulle abokin nan nashi a sel, ni kuma aka aje ni a bayan kanta. Shi kuma sai ya ki tafiya.
To ke kin dinga hawa bayan kanta kenan?
Shi kuma sai ya ki tafiya, kina ji? Da ya ki tafiya sai ya zauna shi ma.
Mm. Mm.
Ana kuma azumi fa, wallahi ban ci komai ba.
Duk a lokacin kuke ta wannan fafatawa.
Mm. Mm. Wallahi ban ci komai ba tun ruwan da nace miki na sha saboda ba na cikin kwanciyar hankali.
Mm.
Sai ya fito sai ya je ya siyo mini abinci ya kawo mini, ni kuma gaskiya na ce ba zan ci ba.
Eh.
Na ce ba na so. Aka ce to tun da rigima kuke ka je da abincin ka, tunda ta ce ba ta so.
Ba ta so.
Sai ya tafi ya je zauna a waje har 11 har 12. Aka ce wai kai ba za ka tafi ba ne? Ya ce ai shi ba zai tafi ba. Ya bar matarsa a nan haka zai zo ya gadi na ne.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri.
Eh, gadon ki. To ku me yasa aka kulle kuɗin? Aka zaunar da ku dole sai ba za a ba da belin naku ba?
To ai aka ce sai dai ɗin ɗan uwana ya zo, ni kuma kin ga bani da waya ai. Da yanda zan yi in kira yayanmu ɗan kan babanmu.
To shi ba tunda mijinki ba ne? Eh.
Eh, ɗan kanwar babanmu nan dama shi zan kira tunda ba mu da nisa da shi, to bani da waya.
Mm.
Ni kuma bani da wayan da zan yi kira. Kin gane?
Mm.
To sai aka ce to yanzu in ba su wani nawa ya zo ko babana wanda ya ɗora auren mu Tun da dai sun ga wannan rigiman nashi ba zai yi a danka ni a hannunsa ba.
Mm.
Kin gane, suna da gaskiya akan haka. Sai su shi sai dalilin ajiye ni ma ni. Kin gane? To sai aka zo aka ce to sai dai haka, shi kuma ya ce wallahi ba zai yi ba. Sai aka ce to tun da haka ne bara akwai wani ofis haka, sai an ce in shiga ciki, ba sauro nan akwai sauro a dan wannan na an kwanta a wani kujera ofis, wani ne mama ya tashi. Eh, sai na shiga. Ah, kawai ina shiga ofis na kwanta, kawai sai gashi nan ya zo.
Shi wa shi mijin naki?
Eh.
To.
Wai in tashi wallahi ba zai yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba. Mata na
Ma? A to ba ya sake ki ba wai?
Eh, mata ta ce ni ka wallahi ba zan yadda ba. Aka ce to wai kai wani rigima kake ji ne? Wai shi mola ba zai tafi ba. Sai aka ce to aka ce don Allah a da mu bankanta, sai muka da bankanta muke zazzaune muka shiru ne da shi. Can muna zaune muna zaune sai ya maso kusa da ni, na ce kakka maso kusa da ni. Ba na so. Ya kuma maso ba. Sai na ce kakka maso. Kawai can aka ji muka farfaɗa ma.
Me ya ja haka ne?
Didib didib didib.
To didib didib didib, mu ma lokaci didib didib.
Wallahi aka bari.
Kai wannan yi doga.